Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Ashe mun jima a wannan harkar. Maryam Booth da ƙaninta Amuda Booth sun tuna baya tun suna 'yan yara. Jaruma Maryam Booth da jarumi kuma mawaƙi Amuda Booth, 'ya'yan jaruma Zainab Booth, sun kasance jarumai da suka fara taka rawa a cikin fina-finai tun suna 'yan ƙanƙaninsu. Kasantuwar mahaifiyarsu Zainab Booth jaruma mai fitowa a matsayin uwa, ta sanya su a cikin harkar wanda a yanzu haka kuma ta yi murabus da fitowa a fina-finai, 'yarta Maryam ta gaje ta. A satin nan jaruman wanda yanzu duk sun girma suka yi wani waiwayen baya, inda Amuda ya wallafa tsakure daga wani fim da suka fito a ciki tun suna 'yan yara mai suna Rashin Uwa. Kana ya rubuta da mai daɗi, ni da 'yar uwata a shekarun baya.
Eh, bari in taya ka. Ki bar shi. Me yasa? Kan mom ta ganki ta duke ki. Ai ku sai dai ta dake ni. Ki bar shi. Kina so na matsayin ɗan uwanki? Eh. To ki bani da wannan aikin.
Bayan wallafa bidiyon an yi ta zolayar su, wasu na musu fatan alkhairi. Bayan da Maryam ta sake wallafa bidiyon a shafinta game da rubuta tuna baya, ashe mun daɗe a wannan harkar. Yaya sunan fim ɗin nan? A nan ita ma ta fara samun masu tofa albarkacin bakin su, inda wasu ke ta ba da amsa da sunan fim ɗin wanda sunansa Rashin Uwa, inda ita ma wasu ke ɗana zolayarta da masu yi mata fatan alkhairi. Jaruma Samira Saje ma ta kasance cikin masu tsokaci, inda ta rubuta cewa a lokacin ina ta cewa shi zan aura, ban san ba ma kila shekarun mu ɗaya.